Nisba da ake faɗa, wato percentage, Allah sai ya zabge 9 a 10, sai ya ce ya zabge 9, ya ce fatu bi suratin min mislihi, an zabge 9, sura ɗaya tak wacce tafi kowace gajarta Alƙur'ani ita ce inna a'dainakal kautsar, ku zo da irinta. In kun zo da irinta, wa du'u shahada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kuma ku ake so ku zo da shaida. Ya zo ya alƙali ya ɗauko ƙur'ani, ya ɗauko wani, ka zo da shi a gwada a ga yaya yake. Ubangiji ya ce to fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in ba ku iya ba to har abada ba za ku iya ba. Wannan nau'in mu'jiza ne. To daga nan ƙur'ani sai ya tashi daga sura da aka ce ɗan adam izo da ita, sai Allah ce to na ƙalubalanci mutum da aljan. La in tama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ƙalubalen ya shiga, ya fita, ya shiga cikin kuma mutum da aljan, ba Larabawa ba, kowa an ƙalubalance shi, an kuma ƙalubalanci aljan. To da suka kasa, ƙur'ani don ya harzuka su sai ce aina ma suƙifu ukizu wa qutilu taqtila, na halitta jininsu, an kama su a kashe su, a ribace su, a kwashe iyalinsu da dukiyarsu gaba ɗaya. To wanda aka yi wa haka ai zai iya ƙoƙari ruguza littafin, amma ka suka haƙura. In kana so ka gane wannan ƙalubalen da ba yanda za a yi Balarabe ya haƙura, to sai ka gane tunanin Balarabe, nafsiyarsa. In kana so ka gane, karanta irin yadda Laraba suka yi a jahiliya. Akwai Antaratu ɗan Shaddad, yana ce hakim su yufaka fi riqabil uzzali wa iza nazalta bidari zullin farhali. Takobinka ka nesanta shi daga wuyayen wanda ba komai a hannunsa na makami. In ka ce wanda ba shi da komai ka yaƙe shi, ka zama rago. In kana son yaƙi to tafi gurin mai makami wanda ya cikakke ya shiga ya ɗaura ɗamara ya yi tirenin yake son, to je ka tare shi. Ya ce za na zarta bidari zullin farhali, in ka sauka a masauki wanda yake na wulakanci, in maza ka bagura. Sai ya ce la tasqini ka asal hayati bi zillatin bal fasqini bil izz ka asal hanzali. Kar ka shayar da ni gidauniyar rayuwa da ƙasƙanci, amma da za ka dinga nannage guna shanu, ka nannage ta, ka bani in dinga sha, in akwai mutunci da girma zan karɓa. Sai ya ce falfasi ne bil izzi ka asal hanzali, sai ce ka asal hayati bi zillatin ka jahannami wa jahannamin bil izzi a ɗebu manzili. Shine ƙarshen nafsiyar Balarabe. Ko itatuwa, wannan ita ma mu'jiza ce da ɗan adam ba zai iya ba. Akwai wanda Annabi alaihi ya haɗu da shi, sai ya ce da shi je ka ka kira min wacan itaciyar, ka ce ta zo na kiranta. Ya tafi ya faɗa, sai ga ta tuƙe, ta tau tana rubuta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi, ta zo gabansa ta tsaya. Ya abin da sai ce ne mata ta koma, ya ga ta koma ta tsaya inda take da. Wannan mu'jiza ce da ta fi ƙarfin makhluki zo da irinsa. Yana zaune alaihi salamu, sai ga balaraban ƙauye ya je ya yi wa farauta ta damo. Yana zuwa ya ga annabi sai a kewaye da sabai, sai ya ce wannan waye? Sai aka ce masa annabi ne. Sai ya jefar da daman, ce ba zan ba da gaskiya da shi ba sai in daman ya ba da gaskiya da shi. Sai annabi alaihi salam ya ce ya dabbu, ya damo. Sai ce labbaika wasu adaika ya zaina man wafal kiyama, amsa waƙa da arzikinka, kai ne adan wanda je filin alkiyama. Sai annabi alaihi salam ce manta abudu? Sai ce allazi fis sama'i arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil jannati rahmatuhu wa fil nari iqabuhu. Qad faza man saddaqaka wa khaba man kazzabaka. Sai Balarabe ce ban izini maka sujada. Ya ce a'a. Sai ce a'a.
Sai Balarabe ya musulunta. To wannan mu'jiza ce. An zo da damo farautacce zuwa za a gasa shi a ci, aka yi kiransa ya ansa da harshen da duk wanda yake gurin ya ji tar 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 magana yi. Ya ce wa kake bauta? Ya ce allazi fis sama'i arshuhu, wanda al'arshinsa yana burbushi, wa fil ardi sultanuhu, a ƙasa kuma ikonsa yake da dokoki. Saboda a nan ɗan adam yake kangarare, dole sai da doka da oda da shari'a. Wa fil bahri sabiluhu, kuma tafarkin yana cikin kogi. Wanda suke harkar maritime science, marine science, wanda suke kula da harkar jiragen ruwa, su suka san wannan. In ka shiga teku, in banda baki baki da zaga tana toro ko tana sama tana faɗowa, sai ta kuma na an yi ne saboda farin wata, hasken wata shi ke wato hautsina teku wacce take kusa da mutane, saboda in ruwan ya tsaya haka to garurrukan da suke kusa da ita da ɗan nesa ba za su iya rayuwa saboda wari don tafin waje ma. Amma wannan hautsina wadda yake shi yake kashe warinta. Amma in ka shiga tsakiyarta kamar nan take a tsaye cik, ba abin da ke motsa. Amma in aka saka compass ana shiga gabar, yamma, kudu, arewa, in rana ta huɗu har ta faɗi ba za ka ga canji ba, sai dai ka neme ta ka rasa. To saboda haka hanyoyi ne a ciki sosai zarbaɗai, wanda suka yi ilimi suna ganin hanyoyi. To shi sa daddaman a gurin ya faɗi wannan tun a ya ce a cikin kogi tafarkin ka yake, tafarkinsa yake. Sannan wa fil jannati rahmatu, rahamarsa tana aljanna. Duk abin da muka sani na rahama da tausayi tsakanin ɗa da uba, tsakanin dabba da 'ya'yanta, da duk wani abu da yake cikin tausayi, rahama ɗaya ce, 99 tana aljanna. Ya ci kofin nari iqabu, kuma ƙubarsa tana wuta. Ita ma wutar kamar su jahannama, su laza, su saƙara. Malamai suka ce daga cikin rahamar Annabi alaihi salamu da Allah ya aiko shi da ita, shine yasa mutum zai ce jahannama kuma ya zauna lafiya. Amma ba don wannan ba, duk wanda ya faɗi harmar jahannama to harshensa bai isa bakinsa iya cin abinci ba, sai ya fi ƙuraje ciwo, sai wata yana jiya ka zauna lafiya. Amma in ana so a ga zurfin musifa ta wuta, to kowane mutum ya auna zurfin burinsa, in yana da iyaka tana da iyakar musiba. Shi sa ce wafin nari iqabu. To sai Annabi alaihi salam ya ce da shi man ana, tunda ka faɗi Allah to ni waye? Sai ce anta rasulu rabbil alamin wa khatamun nabiyina, qad faza man saddaqaka wa khaba man kazzabaka. Kai ne wato manzon ubangijin talikai kuma ya cika makin annaba, wanda dai ba da gaskiya da kai ya cire ba, ya rabauta, wanda ya karyata ka kuma ya tabe. To shine Balarabe ya ba da gaskiya. Wannan mu'jiza ce wadda mutum makaluki ba zai iya irinta ba.